Na'am, masu kallonmu da sauraronmu ta wannan channel na Abu Zainaba, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma cikin yardan Allah za mu ci gaba da darasinmu da muke gabatarwa a nan mai suna koyon Turanci daga tushe. Kuma yau za mu dubi kalmomi ne waɗanda suka ginu da haruffa bakwai bakwai, wanda ake kira seven letter words. Kalmomi da suka ginu da haruffa bakwai bakwai. A babin misali, muna da kalmar miracle, miracle, miracle. Miracle ma'anansa shine mu'ujiza. In an ce miracle ana nufin mu'ujiza, kuma mu'ujiza wani abu ne da yawanci annabawa da manya-manyan mutanen kirki, bayin Allah na gari suke yi. Kuma abu ne da galibi za a ga ya faru ko an yi shi wanda ya saɓa ma tsari na al'ada ko ya saɓa ma yadda aka saba ganin al'amura suna gudana ko yadda al'amura suke kasancewa. So sai a ga wannan shi kuma ya sha bamban. Ma'ana mutum ya zo da wani baƙon al'amarin da ba kasafai ake ganin irin shi ba. Misali kamar a ce mutum ya tada matacce, mutum ya rasu kuma a ga wani ya zo ya tayar da shi, ko ya maida wani abun da ba abinci ba ya zama abinci misali, ko inda ba ruwa a samu ruwa, ko ya maida wani abu da ba abinci ba ya zama abinci misali, ko kuma ya gaya maka wani abun da yake ɓoye a wani wuri wanda ƙila ba wanda ya sani, da dai sauran irin waɗannan abubuwa ɗin. So wannan abu ne da galibi annabawa ne da manya-manyan mutanen kirki suke yi. Kuma in an duba za a ga kalma ce mai haruffa bakwai, miracle. Sannan kamar yadda na ce, annabawa su ne suke yin wannan da manya-manyan mutanen kirki, kamar yadda za mu gani a misalinmu na gaba. Misali na gaba shine kalmar prophet, prophet, prophet. Kalmar prophet tana nufin annabi ko manzo, wanda kamar yadda na ce annabawa su suke yin mu'ujizozi da yardan Allah, kuma Allah da ikonsa kalmar miracle ɗin kanta haruffanta bakwai ne, ita ma kalmar annabi ko manzo haruffanta bakwai ne, kamar yadda za mu iya gani. Muna da P, muna da R, muna da O, muna da P, muna da H, muna da E, sannan akwai T a ƙarshe. Kalma ta gaba ita ce kalmar apostle, apostle, apostle. Kalmar apostle ita ma dai ma'anarta kusan ɗaya yake da prophet. Kalma ce da take nufin annabi ko manzo. Da kalmar miracle da kalmar prophet da kalmar apostle kusan duk tafiyansu ɗaya ne. Ma'ana kalmomi ne da suke da alaƙa da juna. Kuma sai dai kash, a baya-bayan nan ana samun annabawa na ƙarya da yawa. Har a nan Najeriya ma akwai su, wanda za ka ga mutum ana kiransa apostle wane, apostle wane, ko prophet wane, prophet wane. Kuma za ka ga suna ƙoƙarin yin waɗannan miracles ɗin da muka ambata. Ma'ana suna ƙoƙarin yin wasu abubuwa da za su bayyana wa mutane kamar mu'ujizozi ne, wanda wannan mafi yawa gaskiya ƙarairayi ne. Annabawa yanzu babu su, manzanni babu su. Duk wanda zai fito da sunan annabi ko da sunan manzo zai zama kawai yana shirmansa ne kawai, kuma yawanci akan ƙarya suka gina abubuwan da suke yi. Kwanan.
Kwanan nan ma ina jin akwai wani daga cikin irin wannan annabawan a ƙaryan da ya mutu a Lagos. Na ga bai kai ko sati 2 da mutuwa ba, ana ce mishi TB Joshua. Wannan wani al'amari ne da ya zo ma al'umma, kuma wanda ba ƙaramin sharri ba ne gaskiya. Ce annabawan ƙarya sun yi yawa, kuma Allah da ikonsa, abin da dai baka takaici shine suna da mabiya, suna da magoya baya da yawa, suna da tarin mabiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Wannan shine a taƙaice. Sannan kalma ta biye ita ce kalmar teacher. Teacher, teacher. Kalmar teacher na nufin malami, wanda ita ma kalma ce da take ƙunshe da haruffa bakwai. Teacher, kalmar teacher. Sannan kalma ta biye ita ce kalmar student. Student, student. Kalmar student na nufin ɗalibi ko almajiri, wanda in an samu teacher ana tsammanin za a samu ɗalibi. Haka in an samu ɗalibi ana tsammanin za a samu kalma ta gaba da muka ba da misali da ita, ita ce kalmar lecturer. Lecture, lecturer. Kalmar lecturer na nufin lacca, ko a tsaya a gaban mutum a karantar da shi wani abu ko a sanar da shi wani abu. Kuma galibi ana yin shi ne a cikin taron jama'a, ba da mutum ɗaya ko biyu ba. Na'am, kalma ta biye ita ce kalmar morning. Morning, morning. Morning na nufin safiya ko wayewan gari ko asubahi. Misali kaman daga wayewan gari dai abin da ya kai har zuwa irin wajajen 11, 12 rana haka, duka morning ne. Sannan kalma ta biye ita ce kalmar evening. Evening, evening. Kalmar evening na nufin yammaci, ma'ana daga la'asar abin da ya yi sama har zuwa faɗuwar rana, har zuwa dare, duka evening ne. Sannan kalma ta gaba ita ce kalmar picture. Picture, picture. Kalmar picture ita ma haruffanta bakwai ne kamar yadda za mu iya gani. Sannan kuma tana nufin hoto ko sura na mutum ko na dabba ko na wani abu. A kalma ta biye ita ce kalmar airport. Airport, airport. Kalmar airport na nufin filin jirgin sama ko filin tashi da saukan jiragen sama. Kuma in an duba za a ga ita ma kalma ce da take ƙunshe da haruffa bakwai. Airport. Sannan sai kalma ta biye ita ce kalmar seaport. Seaport. Seaport, seaport. Kalmar seaport tana nufin tashan jiragen ruwa, inda jiragen ruwa suke tsayuwa. Inda jiragen ruwa idan sun taho suke tsayuwa, kamar tashan jiragen ruwa. Sannan in an duba ita ma kamar dai kalmar airport, kalmar seaport ita ma haruffanta bakwai ne. Seaport. Kalma ta biye ita ce kalmar culture. Culture, culture. Kalmar culture na nufin ɗabi'a ko al'ada ta wasu mutane. Kuma an duba za ga haruffa bakwai ne da ita. Culture. Kalma ta gaba ita ce kalmar success. Success, success. Kalmar success na nufin cin nasara ko samun nasara ko nasarar kanta.
Kuma in an duba za a ga haruffa bakwai ne da ita ita ma. Akwai S, sannan U, sai double C, sannan E, sai kuma double S. Kalma ta biye kalma ce da take kishiyantan ta baya, ita ce failure. Failure, failure. Kalmar failure na nufin faɗuwa ko rashin cin nasara ko samun koma baya ko samun gazawa da ainihin karaya. Wannan shi ne. Kuma in an duba za a ga kalmar failure kishiyar success kenan. Kuma duka haruffansu bakwai ne. Success haruffa bakwai, failure haruffa bakwai. Allah ya kare mu da failure. Kalma ta ƙarshe ita ce kalmar vulture, vulture.